A wannan lokaci da duniya ke fama da rikice-rikice da kuma matsin tattalin arziki, akwai wani mutum guda ɗaya da kusan kowa yake nema, wasu dan mai, wasu kuma dan gas, wasu kuma domin siyasa. Rahotanni sun bayyana cewar Vladimir Putin na ƙasar Rasha ya zama ɗaya daga cikin mutane mafi tasiri a duniyar yanzu. Halin da ake ciki yanzu, ƙasar China na siyan ɗanyen mai daga Rasha a farashi mai sauƙi, a inda India kuma take so a ƙara mata yawan adadin man da take siya daga ƙasar ta Rasha. A ɓangaren Amurka kuwa, Donald Trump ya sassauta takunkumin da ya ƙaƙaba wa ƙasar ta Rasha har na tsawon kwana 30. Haka kuma, duk da alƙawarin daina siyan gas ɗin na Rasha saboda matsalolin tsaro da kuma siyasa, a halin yanzu Turai na neman gas da gaggawa daga ƙasar ta Rasha. A ɓangaren Gabas ta Tsakiya kuma, ƙasashen Gulf, musamman ma ƙasar Saudi Arabia, tana so Putin ya kasance ruwa biyu, wato baya taimakon kowane ɓangare na Iran da kuma Amurka da Isra'ila. Sai dai kuma a ɗaya ɓangaren, Iran ɗin Sai dai kuma a wani ɓangare, Iran na da tsohon ƙawance tsakaninta da ƙasar Rasha, kuma tana son bayanan sirri da kuma shawarwari kan jirage marasa matuƙi domin yin amfani da su a yaƙin da take yi da Amurka da Isra'ila. Daɗin daɗawa, ƙasashen Asiya su ma suna neman ƙarin safarar gas daga Rasha. Ƙarin wani abin mamakin ma kuma shine waɗansu rahotanni sun bayyana cewar Amurka na neman makamashi daga Rashar ta boyayyiyar hanya.